To saboda haka sai ke cewa a azamu anwa'il islam lil kuffar, mafi girman nau'in musulunci ga kafirai, huwa da'awatuhum lil Islami. To shine mafi girman abin da zaka wa kafirai shine ka kira su zuwa ga musulunci. Ba duk mu'amalar da zaka yi da shi, zaka yi da kafirai. So number one shine Allah ya ce ka tallata musu musulunci. In ji wa? In ji Allah ne. Wannan ba maganar wani malami ba ne, shi ya kawo ta ne, amma ayat Qur'ani ta tabbatar. Idan ba su karɓa ba ne sai a je mataki na biyu, shine matakin lakum dinukum waliyadin. Kun fahimta? Amma matakin farko idan kuna zaune da kafirai shine, musamman ma a gurin da kuka fi su yawa, shine ku kira su su zo su yi musulunci. Ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Kar mu bauta wa kowa sai Allah. Ka kira su zuwa ga musulunci, ya ku wato ya kulka ce musu, ya kai annabi Muhammadu, ya ahlal kitabi, ya ku kiristoci, Yahudawa, ta'alu ila kalimatin, ku taho zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wanda za ta hada kanmu. Allah na abu da me? Kan bauta wa kowa sai Allah. Kar ku bauta wa Uzairu, kar ku bauta wa Yesu Isa dan Maryam, kar ku bauta masa. Matakin farko kenan tsakanin amana da ke tsakanin ka da Kirista da Bayahude. Idan ya ce bai yadda ba, domin ai annabi ya kira su a wannan matakin, suka ce a wasu suka musulunta, wasu suka ce a'a ba su yadda ba. Sai annabi ya ce to mu je mataki na biyu. To yanzu za ku zauna za ku yi addinin ku, na yadda. Ni ma zan zauna zan yi nawa, amma da sharaɗin ba za ku yaƙe ni ba, ba kuma zan yaƙe ku ba. Kun yadda? Suka ce min yadda. Za kuma ku ba da jizya a matsayin ku na masu zama a cikin ƙasar mu na musulmai. Suka ce sun yadda. Kaga idan mataki na uku kenan shine za su ba da jizya. Shikenan. So amma yau sai aka rushe da'awa gaba ɗaya. Su ne sai aka zo da interfaith. Shine wai sai a ji malami da babbar rigan shi da rawanin shi sai ya shiga coci. Sai ya shiga ya zauna wai yana musu wa'azin zaman lafiya. Mutumin da bai zauna da Allah lafiya ba zai zauna da kai lafiya? Bai fa zauna da Allah lafiya ba. Fada yake da Allah, fada yake Allah yana qul huwallahu ahad yana cewa shi kuma yana salisu salasa. Allah ɗaya ne, shi yana cewa Allah uku ne. Ai tan a nan wajen zaman lafiya yawa ya ƙare. Zaman lafiya ya ƙare, sai dai yanzu zama lafiya mu da shi, amma tsakanin shi da Ubangiji ba zama lafiya. Amma mu da shi ne yanzu a kulla zargijiyar zaman lafiya na cewa ya addinin sa. Babu inda aka ce wani mutum ya tafi coci in ba da sunan ya ce za su da sunan ya musu wa'azi su musulunta ba. Duk wanda ya ce coci, in kowane malami in rawanin shi ya tabo sama ne saboda girman ta, ku gaya mashi bayi da hujja ko a Qur'ani a sunna. Ka taka ka tafi coci, ka je ka zauna ko ka je ka tsaya a baka kujeran fasto da mambarinsa, ka tsaya wai kai musu wa'azin zama lafiya, amma ba wa'azin su musulunta ba. Babu inna musulunci, babu shi a musulunci. Ku gaya wa kowaye. Ko ka tashi daga Katsina ka tafi menene Jos, wai ka tafi menene, ka je ka zauna a, ka je ka haɗa kai, wai ka je kuna so ku ƙulla yarjejeniyan zama lafiya. Ai an akwai wanda za su ƙulla yarjejeniyan zama lafiya da yan Jos, musulman wane ne? Jos ne. Kai mai haɗa ka da su? Kai da kake Katsina, kaga abin da ya kai ka munafinci ne. To in ka tafi ka same su, to ka ce su musulunta. A to ba za mu musulunci ba, to mu zauna lafiya lau. Sai ya ce a ni ba ni na ban je dan in ce su musulunta ba, ka yi fada. Ban kuma je dan ni in karɓi kiristanci ba. Ba ruwa ba rami, mai kama ganin rami kuma ruwa baya sami banza. Wa ya tambaye ka? Ba wanda ya tambaye kai, kai magana ka ce baka je ka karɓi kiristanci ba, ƙarya kake, ka je ka karɓa ne. A baka je ka ce musu musulunta ba. To kenan ka rushe ayar da ya ce ka ce su musulunta. An bayyana? Ka ce su musulunta in ji Allah. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun fil ardi. Ko? Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sagiruna. Ku yaƙe su ta hanyar hujja. Da ku kowane irin mataki ya zo nawa ya kansu, Allah ya ce ku yi amfani da wannan matakin. In sun ɗau makami, ku ɗau makami. In sun zo da hujja, ku zo da hujja. Sai hujjan kowa ta cece shi. Sai hujjan kowa ta cece shi.
To sai kuka ce ba za ku yi da'awa ba, ko abin da kuke so, kuna so ku zauna lafiya. Ba su zauna lafiya fa da Allah ba. Ya za su zauna lafiya da kai? Aka yi magana sai ka ce ai mu yan ta'adda ne. Yanzu wannan magana fa da na yi shi a wajen su fa ta'addanci ne wannan. Kaga dai ban harba bindiga ba, ban ɗauko bom na ɗora ba, amma wannan magana kaman nukiliya yake a wajen su, saboda gaskiya aka faɗa. So muna faɗa cewa wa'annan mutanen ba musulunci suke wakilta ba, kansu suke wakilta da aljuhunsu. Yawo, amma ba musulunci suke wakilta ba. Amma tsakaninmu da Kirista shine mu ce mishi ya bi Allah. Shikenan, in ba za ka bi Allah ba to mu zauna lafiya da kai. Ka yi addinin ka yi na ba zan je cocin ka ba, ban ce kuma ka zo masallaci na ba, amma za ka zo ba zan hana ka ba. In ka ganna a cocin ka to na zo in ce ka musulunta ne. In ba wannan to shikenan, je ka yi addinin ka. Shi ne ma'ana lakon dinin ko lady. Amma ba a cewa ka tafi coci ka je ka musu wa'azi zama lafiya ba. To wa'azin ya wuce masallaci ka tafi coci. To wannan yana daga cikin illar da ake wa addinin musulunci wajen ruguza musulunci, amma ba su sani ba kansu suke ruguzawa. To saboda haka a nan sai ke cewa idan mutum yayi wannan to zai zama da cewa ai lima ya tarattabu ala zalika min inqazihim minan nar fil akhirah, wanda ya jeru wajen ceton su daga shiga wuta. Idan kana ƙaunar su kai fa a matsayinka na malami ka san cewa duk kiristan da ya mutu zai je, ko ka so ko baka zo ba. To in kana ƙaunar su da zama lafiya, me ya kamata ka yi? Ka cece su daga wa? Haka annabi ya faɗa wa danginsa a sanda aka sauka mishi da wa anzir ashiratakal aqrabin. Manzo Allah sai ya hau dutsen Safa, sai ya tsaya ya tara su, sai ya ce ya ku iyalai, iyalan gidana, ya ku yan uwana, ya ku dangina, ku ceci kanku daga shiga wuta, shine ku anshi addinin musulunci. To idan kana kaunan Kirista, da ga yanzu idan Kirista ya maka alheri, ka gan shi mutumin kirki, sai aka ce maka ya mutu, abin da ke fara zuwa ranka, kai ina ma da yawa. Yanzu kana tausayin shi ne saboda wa? Bai musulunta ba. Dan Allah wannan ba shine hakikanin soyayya ta gaskiya ba. To wanda kuma ya zo ya ce kayi addinin ka din, ba zai ma wa'azi ba, mugu ne, sai yake ka mutu ka tafi wuta. So yake ka mutu ka tafi wuta. Domin duk wanda ya zo ya ce maka a'a mu haɗu mu zauna lafiya, ka tambaye shi ranka shi daɗe in na mutu a addini na na zani, ya faɗa maka amsar. Sai mu ji amsar da zai bayar. Dole kaga ya ce wuta. Dole ya ce wuta. Eh, in ya ga dama an son zuciyar shi ta ɗebe shi, sai ya ce duk wanda ka yi. Haka yake yi. Haka yake kawai tambaya za a kure shi ce duk wanda ka yi. Tambayar shi haka ya ka ce da salatul Ibrahim da salatul fati wacce ce ya kamata, ya ce duka. Duk wanda ka yi, duk wanda ka yi. Wacce ce gaskiya ce duka. Kai, Allah karɓa mu son zuciya. Ga ta annabi. Eh, wa shaqa wa diya, da kuma shaqawa, wato mutum ya zama marashin arziki ta fuskan zama dan wuta, wa diya da tabewa fi duniya, a nan duniya. Kala annabi ya ce muraggiban fi da'awati. Manzon Allah yana fada ta hanyar kwadaitarwa a da'awa ila Allah, ya ce fa wallahi. Kaji fa abin da annabi ya faɗa. Annabi ya ce ina rantse muku da Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida. A wayi gari mutum ya shiryu dalilinka, yana kirista ya zama musulmi dalilinka, yana bayahudi ya zama musulmi dalilinka, yana mushriki ya zama musulmi dalilinka, khairul laka min humrin ni'am, ya fi maka alheri fiye da a baka jajayen raƙuma guda 100, inji manzo Allah. To yanzu kai da ka je cocin su baka ce su musulunta ba, da Allah baka makan ka hasara ba. Shi ba a da'awar tashi tun da yake da wahala kaga ya musuluntar da mutane. Ban sani ba ko cewa in suna so su musulunta kila ce musu yake ku zama ku zauna a addinin ku. Zai aika, zai iya fada ya ce ku zauna a addinin ku. Kar ka zo ka hada rigima. Wasu rigima fa a wajen su shine ka ce wa Kirista yayi musulunci. Kuma da ba da awan malam da musulunci bai, ai da musulunci bai ci gaban da aka yi a Najeriya ba. Da'awar da muke yi ne muna ce musu Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba shi suke sa su musulunta ba. To kai faɗa haka mana kai ma. Tunda ka ce suna sauraron ka sun yarda da kai, to faɗa musu gaskiya. Ai amfanin yarda da kai din a matsayin ka na mai iya wa'azi shine su amfana da wa'azin ka ta hanyar ganawa gaskiyar musulunci. Don ba gane ba mai na roma da wa'azin ka, me amfanin ta?
Ba wani amfani. To Annabi ya ce ya maka alheri a baka jajayen raƙuma guda 100. Guda nawa? Guda 100. Ni yanzu akwai fastoci suna kira na sosai, su kira ni su mun tambaya akan addini na. Akwai wani fasto da muka yi dogon waya da shi wajen kusan na awa ɗaya, har recording ina da ita a wayata, dan sai da na ma nemi izinin shi in recording, ya ce ba matsala. Ya ce zai min tambayoyi akan addini na, nema in ina da ita in mishi duka. Na ce to ya fara nashi. Duk ya min tambayoyi, sai daga cikin tambayoyin da ya yi sai ya ce kuna ce mana kafirai. Eh, kuna ce mana kafirai. To menene ma'anan ku ce mana kafirai? Shine ce ma'anan shi shine baka bi gaskiya ba, ka kafirce wa Allah, shine ma'anan kafiri. Ma'ana ka ki sallah, Allah ya ce ayi sallah. Ka yi iman da manzo Allah, Allah ya ce ayi iman da manzo Allah, ka ki. Shine ma'anan kafiri. Sai ya ce to yanzu misali in na mutu, pastor ne ba, ya ce in na mutu yanzu kana nufin ina za na ce wuta za ka je. A to nan za bata ce wuta za ka je ko? Ya ce wuta za ka. A to amma wannan faɗin ai kaman rigima ne. Sai na ce amma in tambaye ka pastor. Sai ya ce tambaye ni. Na ce to ni in na mutu a addinin musulunci a wajenka ina za ni? Sai ya ce wuta za ka je malam. Na ce to ka gani? Allah abu da muka yi da shi kenan. Na ce ni yanzu in na mutu a addini na na musulunci, a tsarin addininka zan samu ceto? Zai ce a addinin su ba zan samu ceto ba saboda ai ban biye su ba. Ban biye su ba. To kaga na ce to kuma ban samu ceto ba ina za ni? Ce wuta. Na ce to ni ma shine ai baka ba annabi Muhammadu ba, da haka ba za ka samu ceton manzo Allah ba, kuma shine ma'anan wuta za ka. To kaga mi wanwa. Wawa baka ce a tsanaki muka magana. Ai yanzu na da nan dukkan su fastoci ne guda muna nan masu suna kira na magaisa. Ba fada ba zagi, magana ce ta karatu. So har sai da aka kai matakin da ya gamsu 100% musulunci gaskiya ne. Sai na ce to ya labarin musulunta? Ya ce to zai yi nazari nan gaba ne gaskiya malam zai yi nazari. To har yanzu dai bai gama nazarin ba. To ka gani? To ka ce mana ba ma son zama lafiya da su. Ina ba da nan masu muna zumunci. Su kira ni mu gaisa. Lokaci bayan lokaci za ga ya kira ni. Malam na kira ka ne mu gaisa. Na ga wani wa'azin ka ya min daɗi amma dai an yi zafi da yawan ce to ai haƙuri haka karɓe ta haka. Suna bin sosai a media kuma su ce wallahi suna amfana. Ni dukan haɗu da kiristoci da yawa a area haka. Kuma akwai wata da na je kemis zan je in siyayya, zan siya magani. To ita ce mai rubuta menene ake cewa receipt. A sai ta kalle ni, ta ce wannan kamar malami ne Kasim ko? Ta ce eh ni ne. Kai malam ina son wa'azinka amma matsalanka kana damun mu kirista amma wa'azinka akwai daɗi. Kaga ita kirista ce amma tana fa'idantuwa. But amma ita ta ce ina damun su ina zafi sosai. Ya ce karki damu za a rage zafin amma dai kin gane dai saƙon ne ta ce ta gane. To ga gani? Na haɗuwa da su da yawa haka kwanaki na ko sati biyu waye ba na je zan siya wani shago na haɗa da wani kirista ɗan Jos. A da ya zo shi ma ya zo shagon zai siya sai ga na waigo sai ya kalle ni sa wannan kamar malam a ce na ce amma kai kamar kirista ne ko? Ya ce a ni kirista ne mana. Na ce a fuskan ka ya nuna ni na ga kirista na ganewa ko bai ce ba shi kirista ba ne. Ya ce kai kirista ne? Ya ce shi kirista ne. Ya ce kana bin wa'azi na ne? Ya ce sosai malam ai ba da wa'azi kai zan yi zaka sa za a sa wa'azi a fejin kai a ce wa'azin da ya wuce ni. Ya ce ina fa'idantuwa sosai. Su kaga kiristoci da suka san me suke su sun fahimci ba zagi ake ba, a magana ce ta dalili da hujja, kuma wanne yana taimakon su su fahimci wa musulunci a hankali a hankali. To sai kuma mas'ala ta gaba shine al-istiqraru fil Madinati wa nuzul baqiyati shara'i al-islam.